Masu kallonmu, a yayin bikin baje kolin kofi masu inganci na Afirka karo na 22 da aka yi a birnin Addis Ababa, fadar mulkin ƙasar Habasha, yadda ƙasar Sin da ƙasashen Afirka suka haɓaka musayar cinikayya a tsakaninsu ya janyo hankulan al'umma sosai. A halin yanzu, kasuwar ƙasar Sin ta kasance ɗaya daga cikin kasuwannin da suka fi sayan kofi daga Afirka. Bikin na yini 3 ya samu halartar ɓangarorin da abin ya shafa, ciki har da manoma da 'yan kasuwa da kuma masu sayayya daga ƙasa da ƙasa, inda suka tattauna ingancin kofi da dawwammamen ci gaban cinikayyar kofi da dai sauransu. Yanzu yawan kofin da ke sayarwa a kasuwannin ƙasar Sin ya ƙaru matuƙa sakamakon bunƙasuwar al'adun kofi da canjawar zaman rayuwar al'umma. Kana, kofi daga ƙasar Habasha da ma sauran ƙasashen da ke gabashin Afirka sun samu karɓuwa daga wajen jama'ar Sin. Manazarta sun gano cewa bunƙasar cinikayyar kofi a tsakanin Sin da Afirka ta zama kyakkyawar alama ta zurfafa haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasashe masu tasowa. Don haka, masu samar da kofi daga ƙasashen Afirka sun maida kofi a matsayin muhimmin kaya da ke tabbatar da dawwammamen ci gaba na dangantakar cinikayya.